Biyo bayan abin da ya faru da Ɗan Barki Kwamanda da ya masa dukan tsiya da gwamnatin jihar Kaduna suka masa sakamakon cin mutuncin gwamna Uba Sani, a inda gwamnatin jihar Kaduna ta fito ta nesanta kanta da abin da ya faru da shi, a inda ta ce kwata-kwata ba ta da hannu kuma ba ta da alaka da waɗanda suka yi wannan aika-aika. Mutane dai sun yi ca a kafafen sadarwa kuma suka yi Allah wadai da gwamnan jihar Kaduna sakamakon abin da ya faru da Ɗan Barki Kwamanda. A inda Ɗan Barki Kwamandan ya faɗi wasu ra'ayoyinsa dangane da abin da ya shafi gwamnan jihar Kaduna. Hakan yasa suka yi masa ɗan banzan duka, suka ce ba shi da hurumin da zai shiga cikin harkar siyasar Kaduna tunda shi ɗan jihar Kano ne. Kamar yadda ya bayyana a bidiyo, suka masa duka suka farfasa masa jiki. Ɗan Barki Kwamandan jam da fitowansa bayan abubuwa sun wato ainihin bayyana a kafafen sada zumunta, ya fito ya ayyana cewa da hannun gwamnan jihar Kaduna aka masa haka. Kamar yadda ya fito yana waya yana faɗawa mutane da dama a cikin wayar tarho.
Kuma sun yi biye-biye don su same ni, wai sai yanzu suka kama ni. Suna zuwa suka sa min handcuff. Bayan sun sa min handcuff, sannan suka ce wai mai isa nake zagin gwamnan Kaduna. Na ce ni ban zagi gwamnan Kaduna ba. To daga ƙarshe dai suka ringa duka na, suka ringa duka, suka ja ni can wajen life camp, suka doke ni, suka ci mutunci na, ga handcuff a hannuna da sauransu. To amma maganar da gwamnatin jihar Kaduna take yi zancen banza ne, zancen wofi wanda yake fitowa daga bakin mutanen banza. Shi gwamnan ice ba da shi ba ne, ba shi yasa ba, ƙarya ne, domin waɗanda suka yi mun sai da suka yi wa gidan gwamnan magana, suka ce suna so za su haɗa ni da gwamna. Na ce ba na buƙatar su haɗa ni da gwamna. Kuma ga shi ga maganar su komai da komai. Don haka gwamna ba ni kaɗai isa aka yi wa ba. Akwai wata yarinya ita ma 'yar adawa sai da isa aka yi mata a Kaduna. Sannan kuma akwai wani ma a Kaduna, saboda shi gwamna gaba ɗaya bai jura adawa ba, saboda ba ɗan siyasa ba ne, kuma ba mutum ne wanda isan mutuncin al'umma ba. Gani yake mulkin nan da ya samu kamar zai tabbata. Shi yasa kowa yi magana wai sai a ce ba za ka faɗi laifinsa ba. Kuma demokuraɗiyya ba ta gaji haka ba. Demokuraɗiyya a ko'ina a duniya, tsarin mulkin ƙasa ya ba mutum dama ya faɗi albarkacin bakinsa. To amma shi gwamnan Kaduna Uba Sani mutum ne ɗan kama karya a demokuraɗiyya, kuma mutum ne wannan ita da watan 'yan ta'addan siyasa uwa inda yake shugabansu na ta'addanci na siyasa. Wannan shine magana ta gaskiya, kuma zancen banza yake. Kwamanda ba zai fasa yi masa adawa ba. Ni ba ƙaramin ɗan siyasa ba ne. Na farko dai ni jikan NEPU ne kuma ɗan PRP. To wa zai gaya mun gwagwarmaya? Babu gudu babu ja da baya. Adawa ma yanzu ya gani gangar jikin tana baya. A matsayina na ɗan jam'iyyar APC kuma shugaban Arewa Media Group 19 Northern State, ko ina ina da coordinator, kuma a matsayina na ɗan Arewa zan iya shiga siyasar dukkan waɗannan jihohin na Northwest guda bakwai gaba ɗaya. Don haka ɓangare na ne, ina da hurumi a Kaduna in ga ba daidai ba in tsawatar ko kuma in faɗa wa mutane. Idan ana cutar mutane a siyasa zan fito na faɗa. Don haka ni ɗan Northwest ne. Don haka ba wai don yana gwamna a Kaduna ba, ai akwai waɗanda yake suna zuwa da Kaduna su yi adawa a wani waje. Don haka ba kai na farau ba, kuma yanzu ya fara ganin adawa. 100% na yi imani daga ɓangaren gwamnan jihar Kaduna ne, domin abin da isa kafin wannan ta faru kamar satin da ya wuce an sanar mun cewa suna nema na don su ci mun mutunci. Don haka ni na san daga wajensa ne, kuma maganar da na faru magana ce ta siyasa kawai. Mutum ne wannan ike baya wa mutanen Kaduna adalci. Gwamnatinsa gaba ɗaya gwamnati ce ta 'yan uwa da sirikai. Sannan bayan haka bai taɓa cancel meeting ba sai da ne magana tun yau shekara guda. Sannan bayan haka kwamishinoninsa ba su isa su yi wata magana ba. Haka kuma watan 'yan majalisa su ma sun zama kyan wallami, ba cizo babu yakushi. Kuma hatta sakataren gwamnatinsa da chief of staff ɗinsa za ka ga cewa babu wanda ike magana, sai dai wani wanda ake ce masa kafi gwamna shine kaɗai a gabansa. Amma in ba haka ba, Baya sauraron kowa. Don haka magana ce da na faɗa ta gaskiya kuma ta faru. Idan ƙarya ne sai su fito su ƙaryata ni, amma ba ya sa a zo a yi attacking ɗina a ce za a kashe ni ba. Ai so mun taɓa ne, amma ina gaya maka akwai mataki yanzu da gwamnatin tarayya ta ɗauka a kaina. Don haka dukkansu waɗanda kake tunanin sun yi wani abin za su shigo hannu, kuma Allah ya bani kariya, sannan gwamnatin tarayya ta haɗa ni da security. Da jami'an tsaro da kuma waɗanda suke 'yan bana bakwan siyasar gwamnan Kaduna. Shi ne suka ce idan ban daina maganar gwamnan Kaduna ba za su komo kuma za su kama ni, zan ga abin da zai faru a gare ni, kuma sai dai i faru a kansu da yadda Allah, amma ni ba zai sake faruwa a gare ni ba. Amin, na gode, na gode.
Tuni dai bayan faruwan haka, waɗanda suke da alaƙa da gwamnatin jihar Kaduna suka fara mai da martani dangane da tuhumar da Ɗan Bilki Kwamanda ya musu kan cewa akwai hannun gwamnan jihar Kaduna a cikin wannan aika-aikan da aka masa. A inda wani da ake ce masa Aminu Imam Ikara ya yi wani dogon rubutu a inda yake cewa ba gaskiya ba ne batun cewa gwamnan Uba Sani ya sa aka yi masa wannan aika-aika. Ya kuma cewa kowa ya san halin da aka jefa jihar Kaduna kuma a ciki, kuma shi ma wannan gwamnan ya nuna rashin amincewarsa a kai, kuma ya yarda da duk wani abu da zai fuskanta wajen tsayawa ya kwato haƙƙin wannan jihar. Ana tsaka da wannan maganar, shi Ɗan Bilki Kwamanda ya dinga hira a gidan rediyo yana zage-zage, kuma tun a lokacin mun ji ana zargin cewa waɗanda suka wa jihar Kaduna wannan muguwar ɓarnar wadda za a iya kaiwa shekaru 100 ba a fita a cikin wannan badakalar ba na bashin kuɗi da aka ciwo wa jihar. Yanzu kuma ake zargin shugaban maɓarnatan ne yasa aka biyo ta bayan gida, wato aka yi wa Ɗan Bilki Kwamanda irin wannan aika-aika domin a ɓata wa gwamnan jihar Kaduna suna dangane da abubuwan da yake wakana a cikin jihar. A inda ya ƙara da cewa in dai gwamna Uba Sani ne zai sa a yi haka, da ba zai taɓa sawa a ɗauki bidiyo har a kira sunan shi ba. Babu mutumin da zai aikata irin wannan abin kuma ya sa a yi bidiyo, domin wannan cin zarafi ne da kuma rashin imani ƙarara. Waɗanda kuma suka yi wannan abin kowa ya gani a bidiyo, ba yunifom ne a jikinsu ba. Kuma wannan gwamnan kowa ya san yana da jure zagi da adawa, ba kamar tsohon gwamna Nasiru El-Rufai ba. Nasiru El-Rufai har Sokoto ya taɓa tura jami'an tsaro sun kama babban malamin addinin Musulunci, shine Sheikh Malam Bello Yabo. Sannan ya sa aka kawo babban malamin Sheikh Bello Yabo jihar Kaduna saboda kawai ya yi masa nasiha. Daga ƙarshe kuma Allah ya kunyata El-Rufai ya kuma ɗaga darajar malam. Gwamna Uba Sani yana da hankali, ba zai taɓa sawa a yi wannan shirman ba. Don haka Allah ya sa bincike da gwamna ya ce a yi a gano waɗannan marasa imani da suka yi wannan aika-aikan kuma suka danganta shi ga gwamnatin jihar Kaduna. Bisa dai ga alama dai wannan al'amari shiryayye ne domin a bata wa gwamnatin jihar Kaduna suna. Don kuwa yanzu gwamnan jihar Kaduna yana nan yana ta fama da badakalar da yake ake tunanin tsohon gwamna ya yi, wanda har abin ya kai ga shiga kotu. Mutane dai suna ganin wannan rikicin tsakanin gwamna Uba Sani da gwamnan jihar Kaduna yana da alaka da gwamnatin tarayya ne, domin ana tunanin ko gwamnatin tarayya ta ɗauki nauyinsa wajen yin haka domin a daƙile ƙarfin siyasar Malam Nasiru El-Rufai don kawo wa Bola Ahmed Tinubu matsala a shekara ta 2027, wato zaɓe mai zuwa kenan. Don haka gwamnatin Kaduna ta nisanta kanta da wannan aika-aika, kuma ko ba daɗe ko ba jima ana nan ana sauraron wani irin matakai za a ɗauka dangane da wannan al'amari.